Wa barakatuhu. Yau muna 14 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin jakada tana da shekara 1443, sai daidai da miladiya 21 da watan Oktobar shekara ta 2021 miladiya insha Allah. Sunana Muhammad Hassan Zabira G24 YouTube channel. Kamar yau da kullum muke kawo muku tallace-tallacen gurfukanmu, kamar don faɗakarwa, don ilmantarwa, kuma don tunatarwa insha Allah. Yau gurufinmu na farko shine wanda zai zo muku a gaban talabijin ɗinku insha Allah, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda, shine Tambaya Mabuɗin Ilimi. Tambaya Mabuɗin Ilimi gurufi ne da ya shafi wanda bai iya alwala ba, ko wanda bai iya wankan janaba ba, ko wanda bai iya shiga mawanka ba, idan ya shiga da cikin mawanka bai iya karatun fitowa ba, ko wanda bai sai da ake kwanciya da iyali ba, idan mutum janaba ta kama shi ya zai wankan janaba. Saboda muna faɗakarwa akan abin da za ka tambaya ne idan baka iya wankan janaba ba, idan mace ce kuma bata iya wankan al'ada ba, da dai sauransu insha Allah. Ko in take samu ku group ne dai na tambaya mabuɗin ilimi, abin da ya shafi duk abin da ya shafi addinin ka insha Allah. Sallah ce baka iya ba, alwala ce baka iya ba, idan kai sallah ka manta raka'a ɗaya ce kai raka'a biyu, kabali ce ba adi ce za ka yi. To insha Allah idan kuka biyo mu cikin wannan tafiya ta group namu mai albarka tambaya mabuɗin ilimi, da kai tambaya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah za a baka amsar tambayar ka insha Allah. Mu group ne wanda mun samu ci gaba gaskiya, kuma masha Allah sai dai mu ce alhamdulillah rabbil alamin, mun gode ma Allah subhanahu wataala, saboda da tambayi yake amsa ka ɗaya daga ciki, yanzu har tafsiri mun samu, Allah subhanahu wataala ya samu malaman mu suna gabatar mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ka kasance mai saurare ko idan ka saurara ka ji kana ya maido, sai ka maido a gyara maka insha Allah. Sai mu je gurbin mu na gaba, shine shi ma kamar dalilin da sa maka buɗa shi don ilmantarwa, don tunatarwa, don faɗakarwa, insha Allah. Shine tambaya neman ilimin matasa insha Allah. Neman ilimin matasa ko da yaushe muke kawo muku tallashi a kowane lokaci insha Allah, ba dan komai saboda ku biyo mu cikin wannan tallace na group namu na neman ilimin matasa. Muna karantar da Alkur'ani mai girma, muna karantar da Hisnul Muslim, muna karantar da Huruful Hija'iyya insha Allah. Sai mu je gurufin mu na gaba, shine kamar yau da kullum muke kawo muku shahararren gurufin namu mai suna Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. Shi ilimi garkuwar ɗan adam ya danganci yanayin da ake bada karatu, kamar cikin fiqh tarika, su karatun sira da dai sauran dai, sai kun biyo mu insha Allah za a gabatar muku da shi. Sai mu je gurufin mu na gaba, shine Ilimi Hasken Rayuwa. Ilimi Hasken Rayuwa insha Allah za mu riƙa kawo muku shi a kowane lokaci. A kowane lokaci mutum ka shigo, ƙofa a buɗe take, za mu saka ka daga cikin Ilimin Hasken Rayuwa. Kuma akwai gurufin mu na gaba, shine na Sana'a Sa'a. Shi ba dan kuma dalilin sa muka buɗe shi ba sai dan sana'a, dan faɗakar da jama'a ta yadda zaka koyi sana'a, dan tunatarwa yadda zaka yi sana'a, dan ilmantarwa ta yadda zaka yi sana'a. Idan kana da jarin ka jika 500, 600, 700, 800, yaya zaka ka fara sana'a? Gaba ɗaya zaka saka su a cikin gaga. Shi ma yana jan hankalin matasan mu ne dangane da yadda za mu koyi sana'a insha Allah. Sai mu je gurufin mu na gaba, shine na Islamika Mata Zalla. Shi ma dai ya danganci yadda dai mata su ma za su shigo, za su tambaye tambaye akan abin da ba su sani ba, akan abin da shige musu duhu ta wajen ɓangaren addinin mu namu na musulunci insha Allah. Sai dai daga ƙarshe zan zayyana muku dokokin su, shine ba a nuna mana kabilanci, ba a turo mana bidiyo, ba a turo mana stockage, ba a turo mana labari mara tuce, kuma ba a nuna mana kabilanci daga cikin wannan tafiyar insha Allah. Da hakan ga sai ku garzo cikin wannan group group waɗanda ni muka talla masu albarka. Allah subhanahu wataala ya ba kowa ikon zakuwa, ba don komai ba saboda shiga cikin.